Yawa, assalamu alaikum warahmatullah. Mai Rawani, na dawo, kwana biyu na ɗan bace, gari ne, gari yayi zahi. Ni fa ina ga in na sabka Niger zan je Agadez ko Difa in zamna.
Kai Mai Rawani, Difa da Agadez fa. Ya ne, menene kenan kake maganan Difa da Agadez exactement, ba sauran region ba?
Agadez ko Difa. Daga kaji an ce General Ibrahim Bagadoma, aiki ne. Daga kaji an ce General Isa Bulama, aiki ne. Bakka jin su cikin wata hayaniya sai in kaga sun hito wurin aiki.
Mai Rawani, ko dai wata batufa ka samu a Difan nan, ko kuma wata Bafulatana ko wata Balaraba, ko kuma wasu kaya kake da daga Agadez kenan da ake so a kawo ma, kake so ka sanya da ka sasanta da gouverneur?
Mara, mara, ka iya ɗaukar magana. Babu wata barbara da nake so, babu wasu kayana da suke shigowa daga Libya, gaskiya ne na aiki, kuma ku zo mu sha labari.
To shikenan, ba mu mu sha, ba mu mu sha labari.
Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda kuka ji labarun ƙasarmu Nijar da kuma wani abu mai matuƙar muhimmanci daga Burkina Faso a fannin yaɗa labarai. Da farko dai, kafin mu yi maganan a manyan gwamnoni masu aiki dare da rana Difa da Agadez, sai mu yi maganan Burkina Faso. Daga Burkina Faso suka ɗauki ƙararin cewa sun dakatar da tashan Faransa wanda ake kiranta TV5 Monde a Afirka Francophonie, babu wanda bai san TV5 Monde ba. A cikin bayanin da hukumar Burkina Faso mai kula da harkan yaɗa labarai ta ce, sai suka ce a ƙarshen lokacin nan, musamman ma tsakanin watan Abrilu da watan Mayu wannan da yake tafiya, abun da TV5 suke yaɗawa na ƙaryace-ƙaryace a yaƙi da ta'addanci da suke yaɗa ƙarya na Burkina Faso, sannan kuma abun da ya faru a Mali ranar 25 ga watan Afril kenan, TV5 Monde suke invite, suke kiran wasu ma masu magana da sunan 'yan ta'adda kuma suke yaɗa labari na ƙarya a bisa Burkina Faso da bisa Mali. Abu ne wanda sun hita daga fannin yaɗa labari sun shiga fannin ƙaryace-ƙaryace. A sababin shi Burkina Faso ta ce ta dakatar da TV5 Monde da tashan nan ta riƙa aiki a cikin Burkina Faso, kuma suke kiran duka wasu gidajen jarida ko talabijin ko jarida ko rediyo, Burkina Faso ta ce su yi aiki da professionalism kuma su bibi ƙa'idodin ƙasa da yake tafiya. Wannan risala ce mai ƙarfi da ƙasashen haye suke bada, musamman ma Burkina Faso, ba san su da wasa ba. Idan mun dawo cikin ƙasarmu Niger, mun gani a Niamey Prime Minister da kanshi ya shugabanci taro da aka yi tare kuma da minista na gine-gine na ƙasa namu na Niger, taro wanda ake diddibawa a tantamna gyaran hanyoyi musamman. An yi shi ne na zancen gine-gine, duka wasu gine-gine na gwamnati, amma musamman ma sun yi magana a zancen hanyoyi. Hanyoyinmu na Niger, daga bayanin shi kanshi ministan na gine-gine yake zancen cewa tun da aka yi independence, kuɗi ba fa yanzu fiye da shekara 60 da wani abu, hanyoyinmu wasu an yi su wajejen 1980 ne, babu wasu hanyoyi na kirki da aka gyara. Kuma zancen hanyoyin Niger ba sai mun gaya ma 'yan Niger ba, mu duka mun gani. General Tchiani da kanshi da ya bi a mota wurin nan bai ji daɗi ba, sai da ya isa wani wuri ya ce hanyoyin nan sai dai haƙuri. Kenan hukuma ta gani wahalan da ake a cikin Niger, kuma shine yasa gashi nan aka kafa babban kwamiti wanda zai diba kuma a tashi a yi gyaran duka hanyoyi, daga bakin minista, daga bakin premier minister, daga bakin shi ma gouverneur na Niamey. A cikin wannan taron alkawali ne gashi nan da hukuma ta yi na cewa gyara dai za a yi shi, musamman ma gyaran hanyoyi. A premier minister Muhammad Ali Lamine Zeine cikin maganan shi yake zancen cewa wani karin magana da ake cewa idan an yi hanyoyi na kirki, hanyoyi sun haɗu, to kuma dole ne ci gaba ya zo. Kuma haka ne, duk wanda yake zamna ƙasashen waje ya san cewa hanya masu kyau ita take kawo tsaro, take kawo ci gaba, take bunƙasa arziki, tunda 'yan kasuwa nan da nan cikin 'yan awoyi za su je su kai kayansu ko su siyo kayansu. Sannan kuma sojawa in dai zaburawa ne a je a yi tsaro, nan da nan sun je sun yi. Muke fatan ayyukan nan wanda deja mun gani dai a cikin Nijar hanyoyi sosai da yawa ana yi, muke fatan nan da wasu 'yan shekaru mu ga gaskiya réseau kinmu na amma hanyoyi a cikin duka Nijar hanyoyi ne wadatattu masu kyau na zamani wanda za su ƙarfafa tsaro da ci gaba a cikin ƙasarmu Nijar. Idan mun zo Difa da Agadez, da farko daga Difa, General Ibrahim Bagadoma, General de Division Ibrahim Bagadoma ya tafi cikin dare ya yi visit kin hai lampadaire, wutulolin bisa hanya wanda aka sa, don shi da kanshi ya gani aikinsu.
Wannan ba gwamnan jiha ba ne wanda kawai aka zo aka ce mishi an kafa lampadaire suna nan suna aiki, ya ce to shikenan komai ya yi, ya ɗauki waya ya kirayi ko premier minister ko minister na interior ko General Tchiani ya ce mishi abun nan yayi. A'a, gwamna ne wanda ya tashi da kanshi cikin dare ya tafi ya gani duka wani abun ya ne ake. Mun gani satin da ya wuce da ya je ya yi kwana 2 a wurin da ake ginin château. Mun gani ƙoƙari da yake na ƙara ma alaƙa tsakanin jihar shi Diffa da jihohi na frontière kinmu ko a cikin Najeriya ko kuma a Chadin, yanda yake matuƙar ƙoƙari kuma ya riƙa sasantawa da 'yan ƙasa a cikin Diffa don a kawo zaman lafiya. General Bagadoma, sai mu ce Allah ya ƙara baku lafiya, kuma Allah ya ƙara kama muku cikin jagorancin jihar Difan nan na ƙoƙari da kuke, kuma Allah ya kare ku. Haka gwamnan jihar Agadez, wani abu wanda sai mu gani kaman ƙarami ne, amma abu ne mai matuƙar muhimmanci. A Agadez aka buɗe musée communautaire, kaman gidan kallo ne na tarihi na 'yan jihan ko kuma na tarihin jihan. Ga duka mutum da yake ƙasar waje ya san muhimmancin wannan abu. Wani bin quartier guda kawai sai kaga an musu musée, ba don wani abu, don akwai wani tarihi da ya yi nisa wanda ai shekara da shekaru an san wannan abun. Sai a bar kamar wani gida, wata villa, sai a sa musu kayan na tarihi wanda suke nan, kuma mutane su riƙa zuwa suna ƙara ilimi, suna buɗe ido. Musamman ma muna maganar jihar Agadez. Jihar Agadez dai a tarihi da take da ba sai mun faɗi ba, al'adu daban-daban, amma tarihi cikin shekaru ɗaruruwa ko mu ce dubunnai ma. Yanzu mu gani a jihar Agadez an yi musée communautaire wanda zai riƙa nunawa al'adunmu na kakannin kakannin kakanninmu kuma na tarihin Agadez tun da ta fara har yanzu. Abu ne mai kyau. In kuna Agadez, ku je ku nemi sabon musée communautaire kin nan, ko kuma kuna ma de passage ko na kwana ɗaya ne, ku samu ku je ku gani don mu san tarihin ƙasarmu. Ƙarin aiki daga gouverneur na Agadez, duka wahalan da ake da na réfugiés da ake koro su ko daga Libya ko daga Algeria, wanda ba ma 'yan Niger ba ne, kun gani ƙoƙari da yake tare da OIM kuma tare da sauran wasu ONG ko na ƙasa ko kuma étranger wanda aka yi ba su autorisation su yi aiki a cikin Niger, ƙoƙari da suke don su kare Niger kan wata hayaniya ta shigo daga wayannan réfugiés, don kuma su réfugiés da suke wurin nan su samu su ma su rayu, wasu a kawo musu kayan sana'a, mun gani wasu a kawo musu kayan noma, wasu a riƙa fahimtar da su ga masu so su tai ƙasashen su tare da OIM. Sai ku gani nan da nan an sa shi jirgi sun tayi. Gouverneur guda biyu wanda tun da aka fara wannan tafiyan, masha Allah, suna nan suna matuƙar ƙoƙari. Ƙarin ta sai daga gouverneur na Tawa. A Tawa muka gani cikin hulɗa da muke yi tsakanin Niger da ƙasar Germany, Almaniya, sai muka gani an kai ma jihar Tawa motoci wanda za su ƙarfafa kula da lafiya, duka harkokin likita, motoci guda 13, mota guda tara ambulance ne, da mota guda huɗu motocin ma'aikata wanda za su riƙa zarganiya suna supervision, suna diba ayakuna. A karo ɗaya a ce an kai ma jihar Tawa wannan kayayyakin aiki, abu ne ya kamata mu jinjina cooperation kenan da muke yi tsakanin Niger da Almaniya. Gashi nan ba tallafin ton 10 na abinci ba, mota guda 14, wanda a duka duniya komin arzikinku in aka zo aka ce an ba wata jihan ku wa'innan kayan, ba za ku ce ba za ku amsa ba, tunda kayayyaki ne wanda za su kama a ci gaba da gyaran aiki. Ƙarshen labaranmu na yau kenan, insha Allah sai kun ji mu da sauran ƙarin bayani. Allah ya kama mana insha Allah, Allah ya sa mu dace.